أكرمك الله.
Yace hazihi akramakallahu, waɗannan maganganu da muka joro maka, akramakallahu.
نعم، إحدى فوائد ما تكلمنا عليه في هذه الفصول.
Shine ɗaya daga cikin fa'idodi da muka yi magana da kai a cikin girman waɗannan fasalai da muka kawo a cikin wannan littafi.
نعم، ولعل جاهلا لا يعلم بجهله إذا سمع شيئا منها.
To, wanne janibi ne muka yi magana a kai? Mai Ashifa ya yi bayani a kan kare girmar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kare baki daga yadda za ka yi magana akan abin da ya shafi Annabi, da kame baki cewa ba irin kowace kalma, kowace jimla ta zo a bakinka za ka iya saka akan zatin Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Shi ne ce to shi sa aka ware wannan fasulla aka dan nunar da mutane. Ya ce wannan shine kaɗan daga cikin abin da muka tattauna na girman manzon Allah da kuma irin yadda za ka yi, yadda ko yadda za a yi bayani akan Annabi, wanda jiya mun yi bayanai kuma mun ɗauko hadisi guda ɗaya irin wanda wasu ƙungiya da masu wato zibirin zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ɗauko hadisai wanda manya-manyan jagororin musulunci waɗanda a jikinsu ibadanmu ta dogara, irin Sayyidina Anas bin Malik, wanda yawancin addinin da muke yi da sallolin da muke yi duk sun jingina ne a ruwayarsu, sai na Anas bin Malik, sai na Abu Huraira da kuma sauran sahabbai. To idan ka zo ka ruguza Anas bin Malik, ka ruguza Abu Huraira, to a addinin kuma da sallolinmu da ibadodinmu ne ka rage mana? To kaga kai ma ka shiga takarar wato annabta kenan. Kai kake jira mu saurare ka, abin da ka faɗa kuma da shi za mu yi sallah, ko da shi za mu yi zakka, ko da shi za mu yi azumi, ko da shi za mu yi hajji, wanda kuma abin da ba zai yi ba kenan. Wanda daga cikin maganar da muka yi akan hadisin Sayyidatuna Ummi Haramin, an yi magana cewa manya-manyan malaman musulunci, kamar yadda muka faɗa a jiya, cewa sun yi taharijinta ita wace ce ma Sayyidatuna Ummi Haramin ɗin nan. Ita kamar yadda ya zo a cikin littafin Durar Saniya, sun yi bayanin sharhin wannan hadisin, kamar yadda yake cewa shi wannan hadisi na Sayyidatuna Ummi Harami ya zo a littafin Bukhari a shafi na 7100 zuwa 7002. Shine wannan hadisin ya kawo shi a cikin hadisin Bukhari, kuma yake cewa sharhin nasa, Ummi Haramin, ita Ummi Haramin da ake faɗa radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, yace min maharimin Nabi sallallahu alaihi wasallama, muharrama ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tana cikin ‘yan uwan mahaifiyarta. Sai ke cewa ta ina ta samo muharramanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai ce min qibali khalatihi, ta ɓangaren ‘yan uwan dangin mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, li'anna Ummi Abdul Muttalibi kanat min Bani Najjari, saboda mahaifiyar Sayyidina Abdul Muttalib, kakan manzon Allah, to mahaifiyarsa daga Banin Najjari ne, mutanen Madina, jinin ita Ummi Haramin ne. Allah ya ƙara yadda a gare su. Wasu malamai suka ce wakila kanat ihda khalatihi alaihi salamu min ar-rida'a. Kuma aka ce tana cikin ɗayan haloli na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren shayarwa. Ta ɓangaren shayarwa, don in ka bincika baka samo ta a cikin danginsa na jini ba, to akwai ahur rida'ati su a wajen Larabawa, akwai ammi na rida'a, akwai khali na rida'a. Sai suka ce kanat Ihda halatihi sallallahu alaihi wasallama min ar-rida'ati. Sai kuma suka ce wahiya uhuti Ummi Sulaimi, 'yar uwar Ummi Sulaimi ce, mahaifiyar Sayyidina Anas bin Malik, kuma khala ce ta Anas bin Malik. Kaga 'yar uwar mahaifiya kenan, radiyallahu anhu. Shi kuma aka yi masa take da khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Wa kana Anasun yattabi'uhu wa yazhabu ma'ahu. Saboda haka sayyidina Anas ya zama yana bin manzon Allah duk inda zai tafi. Saboda haka can inda aka tafi wannan gidan nata a hanya ne na masallacin Quba, kuma gidanta yana kusa da masallacin Quba. Saboda haka tare da shi aka je gidan yar uwar mahaifiyarsa. Kuma an samu ma cewa ta ma tsufa ma a lokacin, ta tsufa ma a lokacin. Shine misalin da na yi jiya da gwaggwatani, wanda sai ɗan gidan Kabara ne santa, ɗan gidan Kabara ma irin su Sharu ga su duk irin shehin nan ma, har Aminu gashi nan bai ma san gwaggwatani ba, duk da kusancin da yake da ita. Irin su Baba ta Suru, irin su Yakumba Nasara, irin su Gwaggwadada, irin su waɗannan dattijan wanda malam yana gidan ma, amma duk suna gaba da shi, sun girme shi ma. To irinsu ne, ita ma ta kai wannan lokacin. Kuma an samu cewa a cikin wannan wato gyaran gashi da ta yi manzon Allah, har sai da ta samu silin gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta bayan danginta, ta ce gashi a ajiye mata, in ta mutu a binne ta da shi. To hadisi dai ba abin da ya nuna sai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'ujizarsa. Ya ba da labarin abin da zai faru shekara 60 ko 70 a gidanta da yawan nan ƙailular. Kuma gidan nan baka bi fiƙihun hadisin ba, ka san gida ne irin na Hausawa mai soraye biyu ko uku, kuma gidan nan ba wajen saukar baƙi ne. Ka sani ko gidan irin gidan mutanen Sudan ne, wanda ga gurinta ga kuma ɓangaren baƙi. Shi Basuda ne gidansa daga inda yake, duk da inda yake suturin ɗinsa Basuda ne, gadaje ne a ciki, irin ƙananan nan masu katifa ɗaiɗai, gadaje ne. Da kaje kafin a kawo maka abinci, to wannan gadon za a kai ka.
Na'am.
A kawo ma matashi, a kawo ma zoɓa rodo ka sha. Kaga ashe tun daga nan muka san zoɓa rodo yana sa bacci, ballantana an yi shayinsa. Shi ba su da ne da ya kake mana Malam Yusuf.
Na'am.
Da ka je gidansa zai kai ka wannan siturin ɗin mai gadaji, sai a kawo ma fulo a ce istari, kuma a kawo ma zoɓa rodo mai sanyi a cikin gilas ka sha. Kana sha sai bacci.
Yawwa.
Kuma kafin sai gajiya, kafin ka gama wannan ƙailular ya tafi can yana shirin abinci. Sai dai a tashe ka a ce shurba. Menene shurba? Sharu ya fi kowa saninta. Wani abu ne da ake yinsa da roman kaza ko roman abu, za a kawo maka da wani biredi ka fara sha, ya fara buɗe maka ciki, ka ci abinci. To irin wannan haka Larabawa suke yi. In ka zo ba wai zama za a zo a dame ka a yi maka hira ba, a akwai guri da aka keɓance, kai baƙon girma ne, daman guri ne da za ka huta. Kuma ballantana manzon Allah ya yi tafiya tun daga cikin Madina, kamar yadda muka yi kiyasi daga Kabara zai yi nisan gurin gawa can garin da aka haifi su malam. To a ƙasa yake tafiya. To saboda haka kuma wanda zai yi mummunar fassara ga wannan hadisi, to lallai sai wanda a zuciyarsa akwai rashin lafiya, ko kuma tataccen shaki, ko kuma tataccen ɗan iska.
Kenan.
Saboda a cikin hadisai da malaman hadisi suka ruwaito, an samu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ranar fatahu Makkata, ka duba ka ganin tsi irin wannan, manzon Allah sai da ya samu lokaci, sai da ya shiga gidan sai da tuna Ummu Hani'in. Ita ma wace ce sai da tuna Ummu Hani'in?
Allah ta
Kanwa Sayyidina Ali ce.
Na'am.
Sai da ya shiga, ya je ya shiga gidanta, ita ma kuma da mijinta. To idan mujarradin ya je gidan Ummi Haramin ne, to nan gashi ya je gidan Ummi Hani, ita kuma zargin me za a yi? Mai hadisi yake nuna cewa manzon Allah mai zumunci ne.
Yawwa. Sallallahu alaihi wasallam.
Mai sada zumunci ne, baya girman kai. Yace wannan ai mace ya zan je gidanta, ai kaza, ya wuce a ce ai ta zo ta gaishe mu. A'a, kaga wannan hadisin da ya zo a cikin Bukhari cewa hadis Ummu Hani bint Abi Talib an Abdurrahman bin Abi Layla qala akhbarani ahadun annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yusalli duha. Kaga yake faɗa yake cewa illa Ummi Hani'in fa innaha haddasat anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama dakhala baitaha. Manzon Allah ya shiga gidanta yawma fatahi Makkata, fa salla samani raka'ati, yayi sallah raka'a nawa? Takwas. To duk irin wannan ne, in an buɗe ƙofar wannan shakiyancin, to wannan ma kaga sai su shakiyanci a nan, ya zama mutane duk sun faɗa wuta. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama can waɗannan mutane da suka shigo cikin masallaci yana itikafi, na Safiyatu tana tare da shi, ya kirawo su, ya ce abin da ya sa na kirawo ku, fa inna shaytana ya jari fi ibn adama majarad dami. Shaytan yana shiga cikin ɗan adam, cikin kafofinsa na jini shaytan yake shiga. Yace to na ji tsoron kada ku je ku ɗarsa wani abu akan gami da ni, fatahaliku ko fatahalika ko halaka. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ka ɗarsa a ranka wani tunani na rashin mutunci, shikenan ka mutu. A ranka da ka ɗarsa to ka mutu. To ballantana ma hadisin ba ma wannan shubhar, bai ma doshi wannan abun ba, bayani yake na mu'ujiza ta manzon Allah, kuma abin ya faru. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To saboda haka malam ya ci gaba da cewa to wannan a kare mutane daga fadawa zuwa yin fassara hadisi da ka molanka ko fassara ayar Qur'ani da ra'ayi. To shi isa ya kawo irin waɗannan fasula yadda za a kare mutane daga fadawa irin cikin waɗannan halaka. Kuma shi isa Maulana Aminu Jeshi yayi wannan littafi, ina yawan nuna shi saboda ya shiga cikin ƙwaƙwalwar mutane. Alƙaulul Mayyas fi takfir man fassara alqur'ana bil ra'ayi wa tafsiqil qiyas, ko a ayar Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafirci ne wanda zai fassara Qur'ani ko hadisin manzon Allah da ra'ayinsa. Kafirci ne, ba da abin da manyan malamai suka fassara ba. Wata fasiqil qiyas, wanda zai wa hadisin manzon Allah kiyasi da kwakwalwarsa, malam Kabar ya ce fasiki ne. Wata fasiqil qiyas shine ka ce ka yi kiyasi na kwakwalwarka, kaga kenan me hadisin yake nufi? An ce ya shiga gidan mata aure, me yake nufi? Ya kwanta, me yake? A kai ka san akan wanda kake magana kuwa? Wanda yake magana ba a yi masa wannan kiyasin, ba a gwada wannan kiyasin akan zatinsa, saboda ya fi ƙarfin wannan abun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wannan ƙungiya da ta shigo cikin ƙasar nan wanda da ba ita, to muke jaddada wannan dan wanda bai shiga cikinsu ba ya guje su, wanda kuma yake da Siriya to Allah ya shiryar da shi, ya tsamo shi daga ciki. Ba wai su aka tsana ba kuma a halinsa aka tsana na wannan bid'ar da suka zo da ita.
Wacce ita ba ƙarama bace, ita fitar da mutum take daga musulunci, saboda suna tattaunawa ne akan zatin annabi da kuma wasu fassarori na iskanci wanda manzon Allah kuma ya fi ƙarfin wannan. Na to shine yake ce mana me?
ولعل جاهلا لا يعلم بجهله إذا سمع شيئا منها.
To wataƙila ka ya ce jahili shi bai san cewa shi jahili ba ne, in ya ji wani abu daga gare ta sai ya gaskata.
يرى أن الكلام فيها جملة من فضول العلم.
Sai ya zaci cewa wannan maganganun da ake faɗa daga malami ne wanda kirjinsa ya cika da ilimi. Ai malam wani yaya zai ƙarya? To ba haka ba ne, kuma ƙaryar ne yake yi. Duk faɗin ƙirjin nasa, duk ilimin nasa, in dai ya kai ya munano zato ga manzo Allah, to ya zama jahili.
Haka yake.
Ya zama ba malami ba.
Wa anna sukuta aula.
To saboda haka yayi shiru in bai sani ba ya fiye masa zaman lafiya. In kuma wasu ƙungiya ne suka bashi hand out cewa je ka karanta wannan a Najeriya, shigar da wannan aƙidar Kano, to kaga dan mutanen Kano san to wannan abin bata ne kuma kafirci ne ma tsagwaransa. Kada ka yadda a baka wani ɗan tamani kankani ka rinka muna da zato ga hadisan manzon Allah, to wannan mutuwa ne, halaka ne.
وقد استبان لك أنه متعين للفائدة التي ذكرناها.
To ya bayyana a gare ka, duk wanda yake jin wannan karatu ya san wannan karatun ya ƙunshi fa'idar da malami a shafa yake so ya nuna, tsoratar da mutane akan afkawa akan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وفائدة ثانية.
Yace fa'ida ta biyu.
نعم، يضطر إليها في أصول الفقه.
Wanda ake buƙatar ta, ita kuma tana cikin usulul fiqh. Ba za ka iya ma sanin hadisi ba ko ka iya fahimtar hadisi sai kai in ɗalibin ilimi ne kuma ka san ma ma'anan ne usulul fiqh.
نعم، وتبنى عليها مسائل لا تنعد من الفقه.
To shi usulul fiqh, duk mas'alolin nan na ilimin fiqh, alola, sallah, an haramta, an halatta, wannan mandubi ne, wannan mubahi ne, wannan haramun ne, shi kuma a cikin usulul fiqh ne asalansa a nan suke.
سبحان الله. نعم.
To idan kana da wannan ilimin na usulul fiqh, shine da ka karanta hadisin manzon Allah, to zaka san ga inda hadisin ya kalla, ga kuma inda ya dosa. Kamar hadisin nan da aka yi masa babi na cewa ba a yin sallah tsirara. Ba a yin sallah tsirara, shi ma zo Buhari ya kawo shi, wanda ya kawo wannan abu da ya faru na ginin Ka'aba tun manzon Allah yana shekara 33 ya kawo, ya zama manzon Allah yana cikin waɗanda suka yi gyaran Ka'aba yana shekara 33. Shi da Sayyidina Abbasu suna ɗaukan bulo, su kuma an raba mutanen, wai suna gini, wasu suna kwaɓa ƙasa suna miƙa, amma shi manzon Allah inda suke shi da Sayyidina Abbasu babbansa wajen ɗaukan bulo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaure da izari, kamar yadda aka san Larabawa su izari suke sawa ba wando ba, izari gyauto. Har gobe hajji in ka je Maka zaka ga mutanen Yaman su seran sallah ma ake sa izarin, ado ake da shi.
Zai yi.
Mutanen Indonesia, mutanen Malaysia, duka izari ga su nan, su Shehu Alawi ɗin nan, mutanen Yaman asalinsu duk izari ne suke amfani da shi. Duk wani balarabe usul ba sa wando, izari ne. Saboda haka manzo Allah yana ɗaukan bulo tun da nan izari ne, ya zama in ya tara bulan a ƙirjinsa ka ƙasa da ƙura, shi ammin nasa, baffansa kenan, sai ce wannan izarin naka da ka kwance shi ka saba shi kai masa ɗaurin gwado. Duk wanda yake da magabata waɗanda na da ya san mu magabatanmu suna ɗaura gwado, da atamfa ake yin sa. Kuma da in an yi Ango ba mu ba a yin dressing sleeve ko sleeping dress, ba a yin sa, gwada ake maka ango, sai a sai maka atamfa a ɗinka maka. Allah ji kan Alhaji Yaroro Kabara, duk ɗan gidan Kabara da aka yi wa angwanci, to shi yake ɗinko musu gwado, sai a tura. Sai ya tura shi, hadiyarsa kenan. To an san ɗaurin gwada haka ake saɓo shi, sai a ɗaure shi ko ta wuya, to ta baya. To haka ya ce da manzon Allah, ka saɓa shi, ka ɗaure shi ta wuyanka. Kaga in an ebi bulan kenan, maimakon ƙasa ta tafi jikin ƙirjin manzon Allah kai tsaye, to za ta tafi jikin gwadon. To manzon Allah ya ga hakan yayi, sai kwance shi ya tafi da shi zai ɗaura a wuya. To kafin ya ɗaura sai ya subuce, sai gefen da gefen sai ya subuce a hannunsa. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi ƙasa da shi da zanin, sai ya yi su suka yi ƙas. Wanda malam ma ya taɓa gaya mana, ya ce shi ma wannan abin ya taɓa faruwa a gare shi a Maka, kuma da wannan fiƙihun ya yi amfani cewa an hana ka bari a ga tsirararka. Saboda haka da abin ya suɓale daga hannunsa, kafin ya suɓale manzon Allah sai ya kasi da shi da zanin. To me ya nuna? To sai ya zama sai aka ce tun daga wannan ranar ma ba a taɓa ganin manzon Allah a irin wannan hai'ar ba, a irin tashin hankalin da aka gani ya shiga na wannan abin ya kwanto zai faɗi, sai su ya kas shi da zanin ya kare, ba a ga tsiraicinsa ba. Kaji abin da hadisin yake. Kuma wannan hadisin me ya fahimtar? Yadda za ka hana ka yi al'aurarka ta bayyana. Kuma haka ma sunan babin yake, hana sallah tsirara. To ta yaya za ka yi kana da gwado ya suɓale ka kare ba a ga al'aurarka ba? Shine sai aka nuna maka ga yadda shugaba ya yi.
Kenan.
Ka yi.
Kenan.
Kuma Maulana Amir Jai shi ma ka yi gaya mana, yana Maka izarinsa na harami ya kwance.
La ilaha illallah.
Ya ce bai aure ba, sai ya ji abin ya suɓale, shi ma sai ya bi shi ya kas, irin yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam. To amma su irin wannan mustashriqin din masu canja hadisan manzon Allah, sai suka shiga da suka gano wannan hadisi, sai suka ce wai hadisin da Buhari ya ruwaito cewa annabi ya yi tsirara.
Waliyaz billahi, waliyaz billahi.
Saboda haka sai ma suka sa masa suna wai hadisin tsirara. Su suka sa masa sunan. To hadisin tsirara tawa tawa. Yanzu za ka faɗi babanka ka ce hadisin tsirara babanka? Ka gani? Shi sa duk waɗanda suke ɗora ku akan wannan, to suna kai ku hanya ne ta kafirci. Kafirci ne kai tsaye, ba wani abu ne da za a iya maka uzuri a kansa ba, saboda maudu'in da kuke ya shafi zatin annabi. Shi kuma annabi ba masamuhi ba ne a yi adaba a kan janibinsa. Ba a yin musamaha, ko uwa ce ta taɓa annabi, ko uba, ko ɗa, ko ya, ko wa, ko ƙani ya taɓa annabi, ba a musamaha a nan. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Wa ulil arham.
To ka gani. To shi yasa ba za a bar ku ba. Duk sanda kuka yi wauta aka ji, to sai an yi balokoko, an gaya mutane. Saboda me? Ku yi fushi ku koma makaranta, ku je ku samu malamai su rinƙa yi muku bayanin hadisi. Na.
Na'am. Na'am. وتبنى عليها مسائل لا تعد من الفقه.
Saboda haka in ka duba hadisan manzon Allah, wanda ya san usulul fiqh to zai fito da mas'aloli waɗanda sun shafi ilimin fiqh, kamar hadisin can na Ummi Harami.
Na'am.
Zaka ga mas'aloli, mas'aloli, mas'aloli wanda sun shafi ilimin fiqh.
يتخلص بها من تشجيب مختلف الفقهاء في عدة منها.
Yanzu kamar Mahiru ne da Hajiya Yaya, yayan Mahiru, mun yi rayuwa da ita, ai mun santa sarai, da ita da hajiyan mata Mahiru. To kamar kai ne a ga Hajiya Yaya ka kwanta akan cinyarta, ka sa kanka tana cire maka ƙura a cikin kanka, ka ji ka yi tafiya, ƙura da hayaniya ta shiga kanka, tana gyara maka kai, ko ka ji shagwabar ɗa ka kwanta a kan cinyarta, to sai ni maka mummunan zato? Hajiya Yayan kuwa?
Ya kamata da wani.
To kaji yarta ma ta girma. To yanzu dan mun ga wannan ta zo tana gyara wa Sharu kai, sai haka in gyara ma kai, ko kuma ka sa kwalli ba daidai ba, ta riƙe kanka tana gyara maka. Duk mu ba haka kakannin namu suke mana ba? To sai shi ne haka ba zai to shi ko ma ba hakan ba, ko ba nasaban ma, to shi ba haka, shi babanta ne. Ko ba nasaban ma, in dai an ce annabi an jingina, to shi ubanta ne, muharraminta ne.
Musamman kuma fi yanayin Laraba.
Musamman yanayin Larabawa.
Sun dawo ‘ya'ya ba shagwaɓa ce a jikin su.
Su damar sun saba da rungume-rungume da tsotse-tsotse, a tsotsi nan, a tsotsi nan, a rungumi a to ba mu ne irin Hausawa ba. Kowane gari da irin yadda yake. Eh, na.
نعم نعم، يتخلص بها من تشجيب مختلف الفقهاء في عدة منها.
Watakila wanda suke wannan fasarar ko a gidansu ba dattijai, babanninsu ba su da yan uwa dattijai da shauransu. Na.
يتخلص بها من تشجيب مختلف الفقهاء في عدة منها.
Yawwa, kaji abin da ya ce. Wanda sanin wannan abubuwan to shi zai kawo maganin tashgibil mutahallifil fuqaha'i, waɗanda ba san fiqihu ba su samu karatu amma su rasa yadda za su fitar da hukuncinsa. Amma idan malamai suka yi magana a kai, to sun hutar da jahilai.
وهي الحكم في أقوال النبي صلى الله عليه وسلم وأفعاله.
Shine sanin fitar da hukunci daga cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa af'alihi, da ayyukansa.
نعم، وهو باب عظيم.
Yace huwa babun azimun, sanin wannan babun, ya zaka fitar da hukunci daga aikin annabi ko maganarsa, to babi ne mai girma. Ba kawai abu ne na yan wato hirar teburin mai shayi ba. A'a, ba abu ne wanda wani zai yi muzakkira ya baka, ya na ɗauka daga wani gari, je ka fasa wannan hadisin ga amma irin fasarar da muke so kai mana ba. A'a.
وأصل كبير من أصول الفقه.
Kuma wannan abu asali ne babba a cikin ilimin usulul fiqh. Sai ka san aikin annabin, ka san magana tasa, ka san ya za a yi ka fito da hukuncin. Kwanan nan muka sauke littafin Shehu Alawi, Almanhaj fi Fahimin Nususi, da wannan maudu'in ya cika kan ya za ka fahimto usulul fiqh, ya za ka fahimto yadda za ka istinbadi. Shin in kai istinbadin ma, kai ka isa kai istinbadin? Shin kai mujtahidi ne ma? Shin da wa da waye ya kamata ma ya zama mujtahidi da za a iya fahimtar hadisi, ya ce ya fahimto wani abu daga hadisi a karɓa? Kwanan nan muka sauke, za mu shiga azumin nan muka sauke littafin.
ولا بد من بنائه على صدق النبي صلى الله عليه وسلم في إخباره وبلاغه.
To shi dole wannan babi sai wanda ya san shi, sai wanda zai gina shi akan gaskata annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen ba da labarinsa Wa iblagi, da yadda zai isar wa da wani ga yadda annabi yake ko ga yadda annabi ya ce.
وأنه لا يجوز عليه السهو فيه.
Kuma ka zama mutum mai gaskiya, kuma ba mutum mai mantuwa ba, wanda zai iya cewa gashi shi muhaddisi ne mai yana ba da labarin annabi ko wani aikin annabi, to sai ya zama ba mai mantuwa ba. Shi ne ake cewa tamamu dabdi ko? To.
وإسمته من المخالفة في أفعاله عمدا.
To kuma sai mutumin ya zama ma'asumi. A nan gurin ana son mutum ya zama ma'asumi. Kaga dai can ma'asumai sai annaba ko? A to a gurin wanda zai rinka ruwaitar da hadisin annabi sai ya zama ma'asumi. Ba karabutun mutum ba, ba ma'asumin irin na annabawa ba, a kamammen mutum, kamulin mutum wanda ba mai wasa ba. To irinsu ne za su zauna su faɗi ma cewa annabi ya ce kaza a saurare su, ko su ce sun fitar da abu. Ai magana akan annabi ba jarida ba ne, karatun hadisi ba jarida ba ne. Kawai ka siyo a kasuwar Kurmi ka zo ka buɗe makaranta, a ba shi ba ne, ba tarin littattafan ba ne, a diraya ne, matanan wa sanadan. Akwai riwaya, akwai diraya, kuma akwai akhlaqan, kamar yadda ya faɗa sai ka zama ma'asumi. Ga can Imam Maliku ya tafi wani gari, ya tafi tafiya kwana guda, yini guda, don ya karɓi hadisi a wajen wani malami. Amma da ya je ya tarar da malamin yana kiran akuyarsa zai bata abinci, ta ƙi zuwa, ta buɗe, sai ya mata kamar zai bata abinci ne mata ko ta zo. Da ta zo sai ya kama ta, shi kuma yana gefe yana kallon ce to ba abincin za a bata ba, ashe an yaudaro ta dan ta zo, kama ta za a yi. Sai ce a kaga kuma adala ta sauka. Wai zai bayanin a ga wa ismatuhu ne min al mukhalafati
من المخالفة في أفعاله عمدا.
Da ayyukansa a ce ko da gangan ya rinka wani abu haka na wauta ko wani abun nan.
وبحسب اختلافهم في وقوع الصغائر وقع خلاف في امتثال الفعل.
To kuma gwargwadon saɓanin malamai cewa zai iya yiwa shi adalin nan zai iya yin saga'ira a saɓanin malamai ko imtisalul fi'ili, bin umarni. Eh.
نعم، بسط بيانه في كتب ذلك العلم.
To ta yadda zai shimfiɗa bayaninsa a cikin na wannan ilimin da ya karanta.
فلا ندول به.
To a nan ba za mu tsawaita wannan ba. Duk abubuwa ne wanda aka shirya wanda zai ba da labari akan annabi, to ya zama haka.
وفائدة ثالثة.
Fa'ida ta uku akan wannan ilimi da Imam mai Ashafa ya kawo na kare baki akan magana akan annabi da saita baki. Fa'ida ta uku.
نعم، يحتاج إليها الحاكم والمفتي.
To shi alƙali ko wanda zai hukunci ko wanda zai ba da fatawa na addinin musulunci, to su suke buƙatuwa zuwa wannan.
نعم، في من أضاف إلى النبي صلى الله عليه وسلم شيئا من هذه الأمور.
A cikin bayanin wanda ya jingina wani al'amari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم، ووصفه بها.
Da sifanta shi da wannan al'ada da ya sifanta manzon Allah.
نعم، فمن لم يعرف ما يجوز وما يمتنع عليه.
To ya ce to yaya za a jingina da wanda bai san abin da ya halatta a faɗa akan annabi ba? Yaya za a jingina da wanda ya san wanda bai san abin da ya halatta ba, bai san wanda bai halatta ba? Ya za a jingina a jikinsa?
وما وقع الإجماع فيه والخلاف.
Bai san ga abin da malamai sun yi ijma'i a kansa ba, bai san ga abin da malamai suka yi saɓani a kansa ba. Kamar yadda can Ummi Harami Malamai suka yi ijma'i kan cewa halatin nabi ce. Ittifaqan aka ce ittafaqu, malamai sun yi ittifaqi kan cewa hala ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya wanda bai san malamai sun yi ittifaqi ba, bai san ko sun yi ikhtilafi ba a abu, ya za a ba shi dama a ce ya zo ya magana a kansa? Kaga yanzu wanda suke maganan nan suka kunyata kansu, ban san ma cewa malamai sun yi ittifaki akan wannan abun ba.
Na'am. Kaifa yusallu fil futiya fi zalika?
To ya za a ba shi dama ya rinka fatawa akan annabi? Ya za a miƙa masa kai a ce ya rinka fatawa akan annabi bayan bai san annabin ba? Bai san abin da ya kamata a faɗa akan annabi da wanda bai kamata a faɗa ba.
Wa min aina yadri?
To a ina ya sani?
Shine fa.
Tunda bai je makaranta ba, ba shi da malami. Shi kuma hadisi kamar Qur'ani ne, sai kana da malami. Kamar yadda ka'idar sama cewa suke haddasana ko haddasani ko amba'ana ko amba'ani
Akbarna.
ko akhbarana. To waye kai akhbaraka din? Waye amba'aka din? Wane ne haddasa ka? Ta ina ka samu?
Shine.
Waye ya naɗa ka har kake da dama kai magana, kai naƙadi akan Imamu Anas ko Abu Huraira? Duk malaman duniya sun ɗauko su sama da ƙasa, sun caje, sun ƙyale su, sun bar su. In ka ji wani baban za ba, ai har da ka ji an ce an Anasi ko ka ji an ce an Abi Hurairata, daga kansa ba sai ƙala Rasulullahi. To ka san yafi ƙarfinka.
Lallai.
Ka san yafi ƙarfin babanka ma ba kai ba. In kana da kaka ma yafi ƙarfinsa.
Subhanallah.
Hattan kakan kakan kakansa.
Ba misali.
Na.
Na'am. Na'am. Hal ma qalahu fihi naqsun aw madahun?
To sai an duba shin abin da ya faɗa ɗin nan akan annabi tawaya ne, ko kuwa abin da ya faɗa akan annabi ɗin nan yabo ne? Kamar kalmomin da suke faɗa wanda ba za mu iya faɗan su ba, ba za mu iya maimaita su ba.
Na'am.
A tattaro magana, a tattaro magana, an ce annabi yayi kaza, an ce annabi yayi kaza, wai sai a gaya wa jahili, to fahimto me ake nufi, me yin abu kaza irin yadda aka faɗa ɗin nan ya sunansa?
Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Fa kuma maganar nan fa annabi ne fa. Sai a tattaro abubuwa kazamai kazamai kazamai, an ce yayi kaza, an ce yayi kaza, an ce yayi kaza, an ce to ko hadisin bai faɗa ba, to kai a fahimtar ka me yin abu kaza ya sunansa fa? Ka gani, sai ka ji an faɗi wata mummunar kalma, sai a ce to haka ana sai ke ne.
Za ta mana ga mu duk abin da ake karanta da wannan koya mana ake kan mu fahimci haka.
Eh, ka gani, abin da ake koya kada a fahimci hakan. Gashi nan, shi yasa duk wannan babubbukan, shi yasa ma a shafan ma yanzu aka yo dake kanta, ita kuma abin da take koyarwa kenan. Amma sai aka yi ribas, sai aka ce a ita ma tana koyar da raina annabi ne, wanda kullum gashi sunanta Kitabu Shafa, Kitabu Shifa fi ta'rifi huquqil Mustafa Sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu taɓa ji ba wani ya tuhumci Alƙali Iyad da cewa yana koyar da raina annabi, sai 'yan zamanin nan. To, daman malam ya ba da, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa wasabbu akhirul ummati awwalaha yana cikin alamomin asharadu sa'ati.
Inna lillahi.
Yan baya za su zagi magabatansu. Dan akwai masu faɗa shi sai na Anas bin Malik suna cewa ma wai wannan ake cewa wai radiyallahu anhu, haka suke faɗa, wai wannan. In sun canja hadisin, sun canja hadisin, sai ce wai wannan ake to kaga daman dare kansa ne ake so a tafi, kuma aiki ne na ƙungiya.
Na.
فإما أن يسترع على سفك دم مسلم حرام.
To, ko ya ba da ƙarfi akan zubar da jini na musulmi wanda yake haramun ne.
أو يسقط حقا.
Ko ya yadda wani haƙƙi.
نعم. أو يضيع حرمة للنبي صلى الله عليه وسلم.
Ko kuma a tozarta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم. ولسبيل هذا
Saboda sabilin wannan ne
ما قد اختلف أرباب الأصول والأئمة العلماء والمحققين في اسمة الملائكة.
To shine abinda malamai suka yi saɓani, wato ihtalafa arbabul usuli, ilimin usul. La ilaha illallah. Kai ka isa ka zo ka buɗe makaranta ta fiqhu ko ka koyar da addini baka da usulu? Sunan ka tumbur, wallahi tallahi sunan ka tumbur. Wata waƙa ko ta wani ɗan siyasa yake cewa za mu yi muku tumbur. To su da kansu suke wa kansu tumbur. Eh, kaji shi mai ashafa yake cewa wali sabila hadha ma qad ihtalafa arbabul usuli. Kaji abin da ya ambace su, arbabul usuli, manyan masana na ilimin usulu, su kan sun yi saɓani. Eh, wa a'immatul ulama'i, da manyan malamai.
ulama'i,
In ka gance manyan malamai, to malaman ake nufi.
Wal muhaqqiqina.
Ba yan kanzagi ba. To bayan a'immatul ulama'i, to akwai kuma muhaqqiqina a cikin malaman.
Fi ismatil mala'ikati.
Sun yi bayani, sun yi kara kaina a cikin bayanin cewa shin su mala'iku ma ma'asumai ne su ma kamar annabawa?
Shi za mu shiga kenan.
To shi za mu shiga in Allah ya kai mu.
Masha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ba mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amanan
min al-ahwali
ya khayra alami.
Bizilli su'ali ya dabibi wa
ajirni
min an-niran ya khayra alami. وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى إذا أمره شفا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء
كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين.
اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.
اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات اللهم
ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد،
الله الصمد،
لم يلد ولم يولد
ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد،
الله الصمد،
لم يلد ولم يولد
ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إيلاف قريش إيلافهم والصيف.
رحلة الشتاء فليعبدوا رب هذا البيت
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم.
لإيلاف قريش
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
فليعبدوا رب هذا البيت
الذي أطعمهم من جوع
من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
الذي أطعمهم من جوع.